يا رب نفسي هفت مما ألم بها، فزكها يا كريم أنت واليها. هامت إليك فلما أجهدت تعبا، رنت إليك فحنت قبل حاديها. يا رب نفسي هفت مما ألم بها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kamar yadda muka saba gudanar da wannan shiri na gyaran ibadu. Wannan karin cikin ikon Allah muna ɗauke da tambayoyi ne na wasu 'yan uwa. Insha Allah ta'ala ɓangaren abin da ya shafi ibada.
To Allah ya ba mu iko da kuma daman amsawa daidai.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mai tambaya na farko yana cewa wai sai ka ji a cikin sallah za ka karanta wannan aya فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Kenan فقال لهم رسول الله sai ka ji mamu sun ce sallallahu alaihi wasallam. To shine malam yake cewa menene hukuncin haka yake?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Alhamdulillah, wannan tambayar da kai kamar ni ma wannan ya taɓa riskata, na taɓa riskar kaina a cikin wata sallah. Wani lokaci ina tunanin sallar isha'i ce a wani masallaci, sai limamin ya jawo wannan suratu shams, sai ya zo wannan gaɓar. Kenan kamar ana ba da labarin Annabi Salihu ne alaihi salam. Kazzabat samudu bi taghwaha idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi, sai manzon Allah ya ce da su, manzon Allah na lokacin su, su samudawan, shine Annabi Salihu alaihi salam. Kenan a nan gurin ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake nufi ba, Annabi Salihu ake nufi. To kuskure ne wa'inda suke cewa sallallahu alaihi wasallam a wannan gabar a cikin sallah. Balma hatta wuraren da aka ambata da nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka ambaci sunan shi, kamar suratul Fatihi aya ta ƙarshe, Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda, zaka ji wasu a nan gurin an ambata suna cikin sallah a matsayin su na mamu, sai su ɗauka sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan kuskure ne kamar yadda jamhurin malamai suka tafi akai. Eh, wallahu a'lam.
Masha Allah, kenan za ƙyale na Aisha.
Yau shiru mutum zai yi saboda in faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idza qara'a fa ansitu, idan liman yayi karatu ko kuma sai ku yi shiru.
Masha Allah. Malam, mai tambaya na biyu yana cewa malam, idan aka zo sallah ta sirranta karatu, to sai ga mutum kamar ya yi shiru, ya yi kamar bakin shi bai motsawa haka. Ko kuma shin zai kasance ana buɗe baki ne ana karatu, ko kuma mutum zai shiru ne haka?
A lokacin sirrinta karatu a sallah, kamar sallah azhar ko la'asar ko raka'a ƙarshe ta sallar magriba ko raka'o'in biyu na ƙarshe na sallar isha'i kenan.
Yawwa.
To shi kuma a wannan gaɓar abin da ya kamata ga wanda ya tsinci kanshi a wannan yanayin shine ya gane cewa karatun Alƙur'ani shi zikiri ne, shi kuma zikiri da harshe ake yin shi. Kenan ba zai yi ba in zo in yi kabbarar sallah in tsaya kawai in rufe bakina kuma harshe na baya motsi in ce wai karatu nake, a'a, ba zai yi ba. Dole ne sai na motsa harshe na saboda da shi ne ake zikiri ɗin. Idan ko na ce zan yi shiru bana cewa komai in ke faɗa a zuci, yanzu ba faɗa nake ba, tunani nake yi. Shi kuma tunani baya zama ɗaya da zikiri, ka gane? Don haka kuskure ne waɗanda ba sa motsa bakinsu suna yin magana, sai dai su rufe bakinsu harshen su baya motsi da nufin cewa ai karatun ai na ɓoye ne suna yi a zuciya. Eh, wannan kuskure ne, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mai tambaya na gaba, tambaya ta ƙarshe. Ya ce malam, na ga kamar mutum ko kuma mutane suna rige rige liman ruku'i ko kuma sujjada. To malam, me hukuncin sallar su?
To shi kuma dangane da wannan, kamar wanda ke bin liman sallah a mamu kenan, akan raba su gida uku ne a wannan gaɓar. Akwai ƙanin liman, akwai sa'an liman, sannan akwai yayan liman. To shi ƙanin liman shine wanda shi baya yarda yayi wani aiki daga cikin ayyukan sallah sai liman yayi, shi ma sai yayi.
Yana kwaikwayon shi.
Yauwa, yana kwaikwayon shi, yana bin shi. Shi kuma sa'an liman shine wanda duk abin da liman zai yi tare suke yi. Shi kuma sai yayan liman shine wanda shi sai ma ya gabaci liman da yi, bi ma'ana sai ya riga shi, sai ya yi tukun ma shi liman yayi. To mutanen biyun ƙarshe da sa'an liman da yayan liman su ba su da sallah. Kaɗai ƙanin liman shi ke da sallah, saboda ita sallah ɗin addini ne. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya ce innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Ku sani ka sani cewa lalle shi liman an sanya shi ne domin ake koyi da shi, domin idan yayi ayi.
Kenan idan har manzo Allah ya ba mu umarni cewa sai yayi ne za a yi, mu kuma sai muka gabace shi da yi, muka riga shi yi, kenan mun tsallake umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya iya jawo kafan mu ta zame, wanda ba haka ake buƙata ba. Yanzu dai a dunkule shine wanda ke bin liman dole ne sai ya jira liman yayi kafin yayi. Idan suna yi a tare da liman ko kuma yana riga ya shi yi, to yanzu sai ya daina, domin hakan kuskure ne, yana iya waye gari ya zama bai da sallah gaskiya. Wallahu a'lam. Amin ya rab, amin ya rab, wa iyyakum.
يا رب نفسي هفت مما ألم بها فزكها.